Ya waye.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, fatan mun wayi gari lafiya. A cikin jerin shirye-shiryen namu na yau muna tafi da shirin nan na rayuwar ɗalibai, kiwon lafiya, inda a ƙarshe za mu sada ku da zangon nan na baƙi don ganin wani baƙo za mu iya karɓa a cikin wannan mako da muke ciki. An tashi lafiya, na san kun tashi lafiya. So amma abubuwa da yawa mu yana kallo na abubuwa da yawa kamar yadda na saba ambatawa suna faruwa, amma muna yau za mu kalli ground daga ƙasa kenan, maybe ƙananan yara yadda suke iya ta'ammali da kafafen sada zumunta ko kuma yadda suke iya utilizing network ko internet a rayuwarsu ta yarinta har zuwa girmansu. Shin abin yana amfanar rayuwarsu ne ko kuma yana affecting rayuwarsu kai tsaye? Kusan abin da Malam Muhammad yau za mu kalla da shi kenan.
A Karmakalau, okay. Da ɗawi suka shigo kenan asabu ne.
Ban so ne magana ba, amma surukata ce ta
A baka so kai magana ba tun ɗazu kana magana kai wajen minti 1.5 kana magana.
Da kalle ka Takalmi na sai na ce bari na gaya maka, surukata ce ta kawo min takalmin sallah kyauta.
Babban takalmi, ina taya kamar na a sarki na gari. Maganar sirikai da kuma wannan shimfiɗar da kai.
Na'am.
Mustapha, akwai wani abin da nake gani ina matuƙar jin tsoro. Ka san, bari mu koma ba, an ce kullukum ra'in ko wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Wannan abun idan har kowannen mu za a tambaye shi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisin, to aiko muna da babban aiki. Idan ka kalli wayoyin hannunmu da yadda ake bawa yara ƙanana, wato wani generation muke building wanda nan gaba akwai matsala. Da za mu koma baya shekaru 25 cur, mutane sun fi zama wato more stable in terms of in ka ce karatu ne, mutum ya fi yin haƙuri ya zauna ya yi karatun saboda bai da any other alternative. Sannan idan ka ce maganar ko addini ne, mutane ba su da abin da yake ɗauke musu hankali game da addini. Abubuwa makamantan wannan. Yara a lokacin they have only two options: either they learn daga wurin iyayensu ko kuma makaranta.
Ko makaranta.
Okay, ukun shine society su. Now there is another global society wanda ake ɗauka a hana a bawa yaran nan. Yara, okay, they can learn, there are abubuwa da yawa da za su koya a waya na karatu na waye fast, amma idan babu limitations, yara suna iya ganin abin da manya ke gani a internet, especially abubuwan da suka shafi social media, particularly abin da ya shafi TikTok. To in the next generation da muke na waɗannan ƙananan yara, lokacin da za su tasa, abubuwa za su ta'azzara, saboda tarbiyyar da ake ba su yanzu kala kusan biyar ce. Ka gane, akwai ta gidan, akwai ta makarantar, akwai ta society, akwai ta social media, akwai ta other means da suke samu banda na social media, wanda su ma kansa a internet din suke.
Akwai abubuwa abin lura sosai a maganganunka waɗanda duk uba, ko mu ce duk mahaifi ko mahaifiya, yana da kyau ya tsaya ya lura sosai sosai ta cewa tunda har Allah subhanahu wa ta'ala ya iya baka dama ka iya samar da ɗa ko 'ya a duniya, to akwai nauyi mai tarin yawa a kanka.
Sosai sosai.
Kuma yanayi na ta'ammali da wayan hannu ko tab ko laptop, duk wani abu ne wanda zamani ya zo da shi. Duk da zamani ya zo da shi, to ba za mu iya jingine zamani a baya ba. Ya zama dole mu tafi da wannan zamanin. Kaga me mutane suka fiye magana, mutane da an yi magana sai su ce ai yan Gen Z generation kaza kaza kaza. So yanzu mun wuce batun Gen Z, Alpha, mun je batun Alpha, mun wuce Alpha, yanzu muna 2025, yanzu muna beta generation ne. Duk wanda aka haifa 2025 zuwa 2039 yan beta generation ne. Kaga mun riga mun gama da Alpha, mun riga mun gama da Gen Z, mun riga mun gama da Alpha. So mu kalla tun a iya Gen Z ɗin nan da iyayen Alpha ga yanda internet yake yanzu, yan beta su ya za su iya fuskantar wannan internet din? Ni abu ɗaya na yadda da shi, discipline. Ka saka ido, ka yi horo yadda za ka yi mai ɗanka tarbiyya a zahiri, ka mai tarbiyya a kafar sada zumunta.
To, da ce akwai lokaci da mun ƙara buɗawa, amma tabbas wannan wani ɗan kamar somin taɓe ne, kuma ina gani abu ne wanda za a iya ci gaba da tattaunawa, musamman abin da ya shafi kafafen sada zumunta, tunda a wannan kafa akan yi wa'azin ma malamai da dama mun samu karatuttukan su saboda dalilin wannan kafar da ake da ita. To amma wace hanya ya kamata mu ya dace mu yi amfani da ita ba tare da cutar da 'ya'yanmu ba? Lokaci yayi da za mu koma gefe domin Muktar Muhammad Bello ya kasance tare da ku a zango na farko na jerin gwanon shirye-shiryen, wato shirin nan na rayuwar ɗalibai.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar ɗalibai tare da ni Muktar Muhammad Bello, wanda a cikin wannan shirin a kullum mukan gayyato iyaye, malamai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, har ma da ɗaliban, domin mu yi duba akan irin matsaloli daban-daban da suke fuskantar ɗalibai. Wala Allah abu ɗaya biyu da za mu tattauna a cikin wannan shirin zai zama izina ko gyara ko kuma nasara a cikin rayuwar na ɗalibai. Wanda insha Allahu a yau muna tare da Ambasada Muhammad Tare Suleiman, tare da shi kuma a cikin wannan shirin muna tare da Comrade Musbahu Muhammad Tilli, wanda tare da su ne za mu tattauna. Barkanku da shigowa, Dakta, kafi kusa da ni.
Malam Muktar.
Na'am.
Barka da warhaka.
Comrade, ina maka barka da shigowa cikin wannan shirin a karo na farko.
Barka dai.
Na'am. Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Wallahi gwagwarmaya alhamdulillah.
To an ce kwamarancin. Wai babu Ustaz a comrade?
A babu Ustaz.
Me yasa?
Ai comrade shi uban hauragi ne, uban hayaniya.
Har ustazin ya haɗiye.
Har komai babu comrade.
Ustazan ba suna jin ka.
A'a,
Ya haɗe su.
In sun zo haka ba kanka.
Da makaranta ne.
Ai duk wanda yake comrade ya san ai ba Ustaz ba ne. Ai ba wani Ustaz, duk Ustaz ba zai iya kwamaranci ba.
Shi kuma comrade ya haɗiye hawa ustaz.
Yanzu Ustazan sun zo nan za ka kwaci kanka.
To ai su ustazan ba sa participate a harkar kwamaranci. Ba za su ce komai ba saboda sun san haka ne.
Sun gudu sun bar ladan kenan.
To Allah ya taimaka. Na'am, Dakta, maudu'in da za mu tattauna a yau.
Amin ya Allah.
Kwanaki akwai wani ƙudiri ne ko kuma proposal ne aka kawo na mai da karatu ya koma shekara 12.
Kamar tunani ne ita gwamnati take yi.
Tunani. Eh, ko kuma a ce kamar proposal ne ko kuma wani ɗan yunƙuri ne na akan curriculum ɗinmu.
Suke so su gabatar. Gaskiya.
Dakta, ya ka kalli wannan abu?
To, Malam Muktar, ka san ita Najeriya, kullum Najeriya is good wajen kawo policy, wato tsari. Najeriya, su shugabannin Najeriya da 'yan Najeriya kansu, musamman shugabannin, wato sun iya kawo policy mai kyau, amma ba su iya aiwatar da shi ba.
Suna ƙoƙari. Matsalar aiwatarwa take.
Eh, ka gane ko matsalar a aiwatarwa take. Yanzu misali ka ce za ka kawo 6333 misali a basic education. To in ka kalli shi matsalar basic education a yanzu an damalmala ta.
Straight kenan, ba wani break in ka gama 6 ka shiga 3, in ka gama 633 ɗin ma da muke da shi.
To an damalmala basic education. 4 ba 6334. Duk an damalmala.
6334 haka.
Yanzu in ka ɗauki ilimin primary, ka ɗauki ilimin ƙaramar secondary, ka ɗauki ilimin babbar secondary, sai ka kasa gane musamman ilimin primary da na ƙaramar secondary, sai ka gane wai wane ne yake kula da shi ne. Shin UBEC ce take kula da ita da shi, SUBEB ce take kula da ita, LEA ce take kula da shi? Sai ka kasa gane ma me.
Ba wani takamaimai wanda zaka tunkara ka ce kai tsaye wurin wane zaka je shine ke kula da shi.
To shi wannan ilimin na ƙasa abin da yake buƙata, Malam Muktar, total overhaul. Wato gaba ɗaya a sa musu abin da ake cewa dokar ta ɓaci nationwide, ba wai wannan jiha wannan a'a. Saboda gaba ɗaya duk inda ka zaga wannan basic education ɗin da ake duk duniya ake ba wa mutane qualitative basic and free education, ba a yin sa a Najeriya. Ka je ka ga makarantun, je koma makarantar da kai, na koma makarantar da ne ta primary, comrade ya koma makarantar da ne, yaya take?
Gaskiya ne.
Shin ta ƙara kyau ne da kayan aiki da malaman an ƙara quality ne a kan da koko baya?
Wanda kamata a ce an ƙaƙƙara abubuwa su zama ninkin ba ninkin ba ninkin.
Saboda haka yanzu kaga
Saboda yanzu yadda zamani yake tafiya.
Yanzu an ce state, an ce local government su ne za su kula da ilimin primary. Malam Muktar, su ne alhakin haka tsarin UBEC yake. Ka gane ko universal?
Haka tsari, Haka yake a rubuce.
To sannan kuma ita state ta riƙe wa local government kuɗi. To da me za ta kula da ilimin?
Gaskiya ne.
State sun riƙe wa local government kuɗi kuma an ce su kula da ilimin primary da ƙaramar Na'am.
Na'am, Dakta, duba ga yanayin lokaci, Wannan tsari da aka kawo kuma kai a ganin ka, Tunda yanzu kana jami'a. Shin kana gani kai a kallar da kai wa tsarin, misali abin da aka kawo shi da bai zama ƙuduri ba ko kuma a ce za a aiwatar da shi, kana gani zai taimaki ɗalibai na bayan yanzu?
A'a, gaskiya ba zai taimaka ba.
Kai a ganin ka?
Ni a ganina, saboda idan aka mai da wannan abu, to a bayan ma ya ake ciki? Yanzu idan muka duba makarantunmu da muka yi na primary, junior secondary to senior secondary, kawai dai yawanci kawai muna zuwa ne a malami ya zo ya abin da zai yi ya tafi, ba abin da aka sani, ba abin da ake fuskanta a ilimin da ake ciki na secondary school. Babu, saboda in ma malamin ya zo, barantana ma yawanci malaman ma ba zuwa suke yi ba. Gaba ɗaya an damalmala ilimi na secondary school.
To amma ai an ce yanzu abin basic din abin da ake so a gyara shi, ina ji skill acquisition ko? Yana ga cikin abin da ake so kama a ɗabbaka.
Eh, ana so a mai priority ya zama shine priority.
Shin kana gani yanzu misali an sauka daga kan misali tsantsan gwarin koyarwa, theoretical part da ake yi, misali in an taimaka, misali aka ba wannan skill acquisition din ƙarfi, wannan baka gani zai taimaka wa ɗalibai da sauran matasa masu tasowa yanzu?
A'a, dama za a ce za a yi. Dama za a ce za a yi.
Za a ce za a yi.
Za a ce za a yi a Najeriya.
Eh.
Ai an ce ai za a ce za a yi abu 1000,
Eh, wannan haka yake.
Eh.
amma guda 10 yana gagara. Za a ce za a yi, a zo a yadda a zo za a yi din, amma kuma abin ya zo ya gagara, abin ma ya fi ma abin da yake a da. To me amfani?
Lalacewa ba.
Gara kawai ni a yadda nake gani gaskiya wannan abin kawai a bar shi, a bar mu a system ɗin da muke. Shine kawai.
Kada a ce ba ka karɓar upgrade.
Eh?
Kada a ce ba ka karɓar upgrade.
A'a, to
Ba sa ci gaba ko?
Amma eh, ba yiwa.
ko an kawo shi ɗin Najeriya ce ba yiwuwa yake ba, ba za a yi ba.
Dakta, mu ɗauka wannan abin zai yiwu.
Na'am.
A ganin ka waye zai iya ɗaukan wannan bold action ɗin a yanayin yadda aka ce za a ga abin bisa ga nasararsa?
Ni dama ra'ayina, Malam Muktar, shine federal government ta karɓe ilimin primary da na ƙaramin secondary a hannunta.
A ce yau a hannunta yake.
A ce yau a hannunta yake.
Yau su ne za a iya pointing ma finger a ce wannan.
Kana ji ko? Ya zama su ne za su yi recruitment na malamai. Ya zama su ne za su sa facilities a makaranta. Ya zama su ne kuma za su biya albashin malamai da sauran abubuwa, haƙoƙi na malamai. Idan aka ɗauki wannan matakin, idan farko gwamnatin tarayya ta karɓa wannan ilimin, in ya so abin da ake bawa jihohi sai a rarrage shi domin kula da wancan, amma ya zama directly daga federal government.
Malam, ai kuma ka ce a karɓe kuɗin da ake ba su na a rage.
Domin har yanzu, Malam Muktar, ba karɓewa ba, na ilimin sai a ringa cirewa.
Eh. Kana gani gwamnatocin jihohin za su yadda?
To ai ko za su yadda ko ba za su yadda ba, idan misali abu ne da is a democratic abin tattaunawa za a yi.
Tunda kun kasa, mu bari mu karɓa mu yi.
Kana ji na? Kana ji na? Yanzu idan misali aka ce za a bar abin, ba za a yi ɗauki wasu matakai ba. Abin da yake faruwa shine 'yan siyasa, idan ka duba za ka ga misali local government ta fi jiha cin hanci da rashawa. Jiha ta fi tarayya cin hanci da rashawa.
Tarayya.
Kenan ana ganin tarayya ita ce dama dama.
Tarayya ko dama a harkar eh.
Ka gane ko? To dama daman ta karɓe wannan ilimin. Ka gane ko?
Na fuskance ka.
Ya zama ita za ta ɗauki malamai, ita za ta zuba kayan aiki.
Malam, dama daman nan da ake gani ita ce gwamnatin sama da za ta iya wannan gyara akan wannan abu.
Sannan na'am. Eh. Na'am.
Misali in an fara, akwai wasu tsarika da ya kamata a siyi wanda kai kana cikin system na ilimi wanda kake tunanin zai taimaki tsarin?
Eh, haka. Ka san babban
Amma ana kafin ka ba mu amsa, bari mu huta. Idan mun dawo sai mu ci gaba.
To mu huta. Sai ka kawo ruwan sanyi.
Jama'a masu kallon mu, duba ga yanayin lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, muna tattaunawa da Musbahu Muhammad Tilli da kuma Ambassador Muhammad Tahir Suleiman, wanda insha Allah yanzu tattauna tamu za ta ci gaba. Barkanmu da dawowa, Dakta Comrade.
Barka dai, Malam Muktar.
Barka dai Malam Muktar.
Na'am. Dakta, ɗazu tambayar da nema kafin mu tafi, ka ce jifa da ake akan rashawa da cin hanci da kuma sauran abubuwan lalacewa, kusan gwamnatin tarayya daga saman su ake gani dama-dama.
Su ne dama dama.
Wannan gyara misali idan za a yi shi, kuma za a yi ne domin nasara ta ilimi kuma domin a ceto ilimi daga halin da ya tsinci kansa. Shin kana gani kai da kake cikin tsangaya ta ilimi kuma kake koyarwa, menene ya kamata wanda za a tsara su wanda su ne za su iya zama a matakin farko wanda za a iya kaiwa ga nasara?
To kamar yadda na gaya maka, kuma mun sha yin magana wani lokacin a gurare daban-daban har da nan ɗin.
Na'am.
Cewar shi ita gwamnati, magana ta gaskiya, tana zuba kuɗi a harkar ilimi. Ka gane ko?
Ganin su ne ba a yi?
Saboda me? Saboda ai idan ka ɗauka malamin gwamnati ai ya fi kowanne malami da yake aiki a wata makaranta ba ta gwamnati.
Aikin koyarwa.
Eh, aikin koyarwa. Ka gane ko? Ko da ko private universities ne, abin da gwamnati za ta biya ka a jami'ar ta Private university ba za ta biya ka haka ba.
Za ta biya ka haka ba.
Abin da gwamnati za ta biya ka a secondary, private secondary school ba za su biya ka ba.
Secondary school ba za su biya ka ba.
Abin da gwamnati za ta biya ka a primary, private primary school ba za su biya ka ba.
Ba za ta biya.
To amma me yasa su waɗannan private ɗin suke performing better?
Kullum dai kamar yadda kake faɗa, wancan military approach ɗin da ake.
Wannan shine magana, shine sai gwamnati ta dawo da supervision.
Eh. Close supervision.
Kuma supervision ɗin nan kar a bar a ɗauki abin da ake cewa masu zaman consultant da recruitment ba su da alaƙa, eh, tunda abin duk gaba ɗaya ya lalace, Malam Muktar.
Wanda ba su da wani alaƙa ma da aikin gwamnati. Gaskiya shine ma za a fi samun fairness a ciki.
Kaga a ɗauko consultant, su ne za su yi recruitment, su ne za su yi supervision, sannan gwamnati ta tabbatar ta zuba facilities kuma ta yi wa malaman primary da secondary albashi mai kyau da allowances mai kyau. Su kuma lalle lalle a tabbatar suna yin abin da ya dace.
Comrade, ɗazu ka yi wata magana, ka ce gara a bar mu a halin da muke ciki yanzu. Kullum duniya motsawa ake, ci gaba ake da sauransu. In ka ci a bar mu a yadda muke yanzu, shin ba ka gani za a yi mana nisa, ko an riga an ma yi mana nisa, ba ka gani za a ƙara ninka nisan da muke a kai?
To idan ba a mu ma a yadda muke ba, muka ce wai za a kawo wani tsari, tsare-tsare nawa aka kawo a Najeriya wanda aka yi mana ƙarya cewa za mu samu ci gaba, za mu samu canji, kuma muka ƙara dawowa wani halin ƙaƙani in kayi.
Eh.
Mu ba a mu a inda muke ba a daɗin, sannan mu ba a mu ba mu ci gaban da aka ce za a yi ba. Ni gani nake kawai wannan abu da ake faɗa duk Najeriya ce, duk mun san irin wannan abu.
Amma je ta yiwu an yi. Shin kana gani akwai wasu hanyoyi da misali ɗaliban za su yi amfana da wannan canjin an yi? Kai a ganin ka.
Babu.
Kake
Ni gaskiya
Idan an yi wai, idan an daure an yi.
condemning system ɗin. In an yi misali ta zamana ma an yi.
eh, an yi.
Ta zamana an yi, a ce an yi. Shin kana gani ta yaya zai taimaki ɗalibai?
A'a, in dai an yi da gasken an yi kuma an mai da hankali akan abun, ɗalibi zai ji daɗi sosai, zai samu ilimi, sannan zai samu kyakkyawar alaƙa da malamansa na sakandare, sannan zai zauna ya fahimci ma abubuwan da ake yi, sannan zai zauna still a gyara ilimi a secondary school da muke, wanda a baya muke zama wasu a ƙasa muke zama muke.
Eh. Eh. Yanzu in na tambaye ka misali, kai a yadda kake kallon ɗalibai yanzu, saboda wasu za su ce saboda ka wuce wurin ne. Shin kana gani suna zuwa makaranta ne kawai domin aje ana da zuwa makaranta, ko kuma suna zuwa makaranta ne domin ilimin?
A'a, yanzu makaranta a system ɗin a yanzu dai da ake ciki, kawai ɗalibai suna zuwa makaranta ne kawai domin su je kawai a attendance a tashi.
Current system. Me dalilanka?
Saboda malaman gaba ɗaya ba sa ma zuwa makarantar, kuma ko sun zo ba a ɗaukar ƙwararren malamai. In an ma ɗau ƙwararren malaman, abubuwan da ake yi wa su kansu malaman ba sa mai da hankali akan ɗaliban nasu.
Dakta, shin kowa ne ya kamata a ce ya shiga aji ya koyar?
To ai maganar da ake yi, misali kaga maganganun da yake faɗa, ai akwai gaskiya a ciki. Ka gane ko? To amma maganar da ake yi shine ana so a kawo tsarin ilimi wanda za a fifita abin da ake cewa skill acquisition. Ka gane ko? Wanda abin da ya fi damun gwamnati da al'umma shine rashin aikin yi.
Sana'ar dogaro da kai.
To ya za a yi a kawar da rashin aiki yi ɗin nan? Shine samar da, kana ji na? Shine samar da sana'o'i ga ɗalibai kafin su gama sakandare. Saboda haka in dai za a kyautata wannan tsarin, misali a buɗe workshops, a buɗe laboratories, a buɗe duk abin da ya kamata a yi domin ganin cewar duk wanda ya gama secondary school yana da sana'ar da zai yi. To wannan shine fa tsarin da ake a duniya.
Dama a samar maka da basic
Ka gane? Yawwa, basic, qualitative kuma compulsory education.
kuma da
To wannan zai rage duk wasu matsaloli da suke faruwa na insecurity a ƙasa. Sannan ilimin zai ci gaba. Amma maganar da yake magana ta gaskiya shine malamai za a ɗebi malamai, 'yan siyasa za su kawo malamai, a ɗebi malamai a watsa a cikin makaranta. Ba a duba su, ba a san ma sun iya ko ba su iya ba. Wani lokacin sai ake "Kai, da Allah waɗannan, da Allah ko da koyarwa ne, da Allah a taimaka a tura musu, sun
Gaskiya ne.
koda
dame ni, ko da koyarwa ne."
Gaskiya ne.
Saboda haka sai a tura mutum shi kansa bai san abin da zai koyar ba.
yana ma buƙatar a koyar da shi.
To yaya za ka iya ba da abin da baka da shi?
Tabbas. Babu.
Gaskiya ne.
You cannot give what you don't have.
Na'am, Comrade, na ƙara dawowa wurinka.
Ba za ka yi ba.
Wannan 6334 ɗin da ake cewa watakila za a iya ɗaukan 12 Street a yi. Na ga comment ɗin mutane, wasu suna ta maganganun cewa kamar learning environment ɗin malam zai dinga zama too boring. A ce kana shekara kai shekara 12 a wuri ɗaya.
Eh,
Shin kana gani wannan abin dubawa ne ko kuwa ya kai kake kalli abu?
Eh to.
kamar mutane za su gaji ko?
Eh, za su gaji da wannan wurin har tsawon shekara 12 a ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mutum a ce shekara 12 a guri ɗaya. To a da ɗin ma a yadda muke muna shekara 6 muna uku uku.
Eh.
A hakan ma muna Allah Allah, to makarantar nan mun gaji.
Ya kamata mu gama ta sauransu. Yaya Allah cika barantana a ce yau ka shiga sai ka yi shekara 12? Ai abin ya ja da yawa gaskiya. Ni Gaskiya shekara 12 a guri ɗaya, ai yau ko kai ne ka zauna a nan ka zo kai kwanaki, za ka ce gaskiya ya kamata ka canja.
Shekarun za a rage?
Gaskiya ni wannan shekara 12 ni a tunanina.
Malam, akwai kuskure a wannan kallon nasu ko kuwa kaga shi kamar da ya abu.
Eh, Eh, wato haka ne, ka gane, wato su masu tsarawar ya kamata su tsara kamar yadda ake tsara novel da sauran wasu fina-finai wanda zaka ga sai kai Yawa, sai kai shekara guda kana kallon series baka gaji ba.
Daga wannan scene din sai wannan, daga wannan series.
Me yasa? Menene? Ya danganta da content. Content din za a duba.
Me a cikin
Yawwa, ka gane ko? Idan aka tsara content after content, daga wannan abin zaka tafi zuwa wannan abin. So duk lokacin da gama wannan abin, kana Allah Allah ka tafi wajen wannan abin.
In na fahimce ka, in dai ka gama wannan, in zaka shiga wani abin sabo ne da bai da alaka da na farko.
Yawwa, kuma kai akwai, ka gane ko? To sai ka ga mutum kullun Allah ba zai san ma yayi shekara 12n ba, har lokacin da zai gama ya zama yayi acquire
Malam, gashi lokaci ya mana halinsa, a gurguje shawara ka akan wannan.
To shawara ta shine gwamnati ta ji tsoron Allah. Wannan tsarin tsari ne mai kyau, wanda ma muke kai a bayan shi ma tsari ne mai kyau, amma aka ki aiwatar da shi. To ta ji tsoron Allah, idan aka zo aiwatar da wannan tsarin, duk abin da ya kamata a yi a yi. Ya kamata a ɗauke maka ilimin firamare da ƙaramar sakandare daga hannun ƙananan hukumomi da jihohi.
Allah ya sa mahukuntan nan za su ji wannan.
Recruitment da supervision a mai da su a
Amin.
Hannun
hannun consultant, ya zama su ne za su yi recruitment Wanda ba su da alaƙa da gwamnati.
wanda ba su da alaƙa da gwamnati. Ba sani ba sabo.
In ka ci ka ci, in baka ci ba baka ci ba. Wanda ita ce, Malam Muktar.
Baka ci ba.
Na'am.
Eh.
A gurguje shawarar ka, comrade, ga ɗalibai yan uwanka, musamman da suka tsinci kansu kuma suka samu dama ta karatu kuma suke cikin tsangaya ta ilimi a halin yanzu. A gurguje shawarar ka gare su.
Su mai da hankali, su jajirce domin su cimma burinsu.
Na'am.
Yau ilimi shi ke tabbatar da nagartan mutum. Su mai da hankali su ilimin nan da Allah ya ba su, don da dama akwai waɗanda suna nan akan titi, bangar siyasa, wasu abubuwa, Allah bai ba su dama wannan abu.
Wasu kai ka samu dama
To wanda ya samu dama ya mai da hankali akan wannan ilimin da yake.
To Allah ya sa su ji wannan kira da shawara taka.
Amin, amin ya
Dakta, shawara ka Allah ya sa ya kai ta kai ga kunnuwan mahukunta.
To amin ya Allah. Eh, amin ya Allah. Amin ya Allah.
Dakta, mun kusa ga Na'am, godiya nake.
Malam Muktar, to madalla, to madalla, to madalla.
Na'am, to sai Allah ya kai mu. Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin. Ɗalibai, kun ji irin shawarwarin da aka baku. Da fatan masu ruwa da tsaki za su yi abin da ya dace akan wannan ƙuduri ko kuma wannan proposal da aka kawo. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sada zumunta ko kuma ku ziyarce mu ta kafa da kafa a ofishinmu. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Muhammad Bello da Dakta da sauran sabon comrade da ya kasance a cikin shirin. Babu shakka batun ƙuduri na canza tasawira ko tsarin karatu wani abu ne wanda na san maybe akwai da kuka tattauna ma haka kafin ma a je
Mun yi magana kwanaki can, ina ganin ko cikin azumi ne, da Professor wa yake da suna a wancan, mun dai tattauna tare da wani bako a nan.
Tabbas Na ji tattauna wanda kuka yi akan wannan tsarin.
Yawwa, to amma abin da ke faruwa shine ni my view a nan, wani lokaci mun fi yin aiki da abubuwa kawai a rubuce. Ka gane? Ka san da akwai magana da ake na ma Her Majesty's Inspection, ka gane, wanda malami ne komai centered around malami shi zai yi. Ka gane? So yanzu an zo an yi kamar a student centered learning, wanda ɗalibi da kanshi za a sa shi ya zama involved a koyon. Ka gane? Akwai dramatizing, wani abun za ku koyar da yara cikin entertainment ne da wasa ba tare da kawo hal da mutum ba.
Cikin wasa da waye da waye,
But then in reality za ka ga babu wannan abu in practice. Misali, an fi amfani da tsoratarwa a aji. Misali zan baka, lecturer zai iya shigo muku aji, maimakon ya fara nuna muku sauƙin course ɗin, lecturer sai ya fara gaya muku cewa shekara kaza mutum 30 ne suka faɗi course ɗin.
Sai ya fara nuna muku wahala. Ai ba daga lecturers ba, tun daga ancestors, seniors ɗinka su za su fara tsoratar da kai azabar da take cikin wannan course.
Ka gane? Eh. Yawwa, akwai wasu kwasa-kwasai, misali kamar biyu in ka shiga, akwai course ɗin da zaka kawai in ka faɗi ma ba abun kunya ba ne.
Dama wani an ce hanji ne ko?
Allah ya kyauta.
Amma ni gaskiya ina da tantama sosai akan yanayin yadda aka zo da tsarin nan. Ni abin da na yadda da shi, duk lokacin da aka zo da makamancin tsarin nan, muna kwaikwayo ne ma ƙasashen da suka zama developed.
To haka ne.
Mu ɗauko makamancin irin tsarin su mai applying a makarantu.
Ba zai yiwu ba ne, amma ina ganin kamar bari mu leƙa ɓangaren kiwon lafiya shi ma mu ɗan ji abin da Naomi ta tsakuro mana.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa, inda a yau shirin zai duba ne akan gudawa. Gudawa na nufin samun sauyi ko yanayin sako-sako ko ba haya mai ruwa. Tana faruwa sosai a tsakanin yara da manya, kuma yawanci takan tafi da kanta a cikin 'yan kwanaki. Idan bata tsaya ba ko kuma idan ana fuskantar wasu alamomi kamar zazzaɓi ko gudawa mai jini, sai a garzaya asibiti da wuri. Gudawa dai ita kaɗai ba cuta ba ce, amma alama ce da ke nunin cewa wani abu yana tafiya ba daidai ba a jikin ɗan adam. Wasu lokutan ma gudawa alama ce ta wani yanayi mai tsanani, tana iya sawa mutum ya rasa ruwa a jikinsa, wato dehydration, ko kuma ta hana mutum samun isasshen sinadarin abinci mai gina jiki. Don haka yana da muhimmanci a san abin da za a nema yayin gudawa, da kuma lokacin da za a ɗauka kafin a ga likita, sannan kuma da lokacin da take ɗauka kafin ta tsaya. Babban abin da ke haifar da gudawa shine shigar ƙwayar cuta da ke hanji, wasu kuma su ce stomach flu ko kuma murar ciki. Bayan da wannan kuma, gudawa na iya afkuwa bisa dalilai da yawa, kamar cututtuka na ƙwayoyin cutar virus, bacteria da kuma parasite. Babbar alamar gudawa ita ce yin bahaya mai ruwa. Sauran alamomin na yau da kullum sun haɗar da ciwon ciki, tsananin bukatan yin bahaya akai-akai, gurbataccen ciki, yin amai, zazzaɓi, bushewar fata, gajiya da dai sauransu. Ga wasu hanyoyin rage kamuwa da gudawa. A kasance cikin tsafta a koda yaushe, a ringa wanke hannaye da ruwa da sabulu bayan shiga banɗaki ko yayin cin abinci da bayan an gama. A ringa dafa abinci su dahu sosai, kada a ci abinci ko abin sha da suka wuce kwanakinsu. A kula da ruwan da ake sha, a tabbatar an dafa shi kafin a sha. A guji cin ɗanyen nama ko kuma nama da bai dahu sosai ba, kuma a tabbatar ana wanke kayayyakin itatuwa kafin a ci. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Naomi Madalla, batu na gudawa batu ne wanda mutane da dama sukan yi wannan gudawa, amma idan sun gaza kula da lafiyarsu yadda ya kamata. Idan ka kula da lafiyarka, ka ci abin da ya kamata, ka tsaya matakin cimarka ba tare da ka yi haram haram ake cewa ba, musamman lokacin da bukukuwan sallah suka wuce, har yanzu mutane suna da nama da suke ci. Wani nama shi ma ya fara funfuna, ba ruwan shi da ya wanke ya ƙara soya, haka zai yi ba ya ci. To me zai hana ka yin gudawa, malam?
Kai sai kiran abun nan kake ta yi, dan dakata mana da
Na dakata, yallaɓai.
Ok, ka san wani abin da ya kamata mu sani a nan shine mutane suna kuskure. Akwai lokacin da idan ka samu matsala ta rudewar ciki, bari mu canza masa suna.
Rudewar ciki.
Ka gane? Wani lokaci wancan maganin da ake sha, Flagyl, ba shi ba ne damuwar kafa. Akwai wanda abincin da ka ci ne ya haifar, ka gane? Akwai wanda wani lokacin kamar ruwan shan ka ne, wani infection ne, wani abu daban-daban ne. So maganin da zaka sha ba lalle ba ne ya zama Flagyl ne. So idan ka zama on your own, ka je kai medication without wani, kawai ORS ma kawai zaka sha, shikenan an wuce gurin, baka buƙatar ka sha wancan magungunan.
Ka san mun sha faɗa, akwai cututtuka da yawa a society mu na malam Bahaushe da zarar ka fara yin su, makocinka ne zai ce maka je ka sha kaza. Da zarar ka sha za ka warke. To garin neman gira sai ka ga an rasa ido. Masu kallo, lokaci yana ta mana haka haka, muna da abubuwan faɗa da yawa, amma dai za mu tsahirta, za mu sada ku da Naomi a cikin shirin nan na Zangon Baki. A ƙarshe sai ta yi sallama da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa zangon baki, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Dr. Rukayya Zanna Abba, wato from the Department of Food Science and Technology, University of Maiduguri, inda a yau za mu yi duba ne akan child's nutrition, ma'ana cimakan yara. Shin wani irin kurakurai iyaye suke yi wajen bawa yaransu abincin da suke ci, ko kuma wasu irin abubuwa ya kamata wanda suke kusa da gida ma za su iya sarrafa domin su ba yaransu domin abincin da zai gina yaran jiki? Duba da wannan magana, za mu yi duba akan shi wannan maganar tare da baƙonmu na daidai wannan lokaci domin ganin yadda za mu tattauna tare da sai ku biyo mu. Dakta, barkanki da shigowa.
To, assalamu alaikum, barkanmu.
Ya Maiduguri, yaya hanya?
Lafiya, alhamdulillah.
Zaman lafiya da yanzu da ya koma da Maiduguri lami lafiya dai ko?
Lafiya, alhamdulillah.
Dakta, duba da cewa za mu yi duba ne akan cimakan yara, food, kaman ce child's nutrition kenan, abincin da ya kamata a ce ana baiwa yara.
Yeah, child nutrition.
Amma kafin mu yi duba ma akan shi wannan batun da za mu tattauna akai, za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin ke wace ce Dr.
Haka ne.
Rukayya Zanna Abba.
To, Dr. Rukayya Zanna Abba dai from Maiduguri ce. Ni 'yar Borno ne from Monguno Local Government.
Na'am.
Yes, na yi jami'a na a University of Maiduguri, Department of Food Science and Technology. Sai kuma na dawo Bayero University na yi Masters in Biotechnology.
Na'am.
Sai kuma na koma gida na yi PhD in Food Science and Technology, and presently a nan nake aiki.
Masha Allah.
Yes.
To yanzu mu yi duba, idan aka ce cimakan yara, abincin da ake baiwa yara, me ake nufi?
To, cimakan yara dai ya kamata a la'akari da shi. Duba da yadda idan an haifi yaro a lokacin there is what we call 1000 wannan concept na yaro, 1000 days.
To.
Shine duk lokacin da yaro yana cikin cikin shi, uwar shi ana duba da abin da take ci, because abin da take ci zai yi reflecting exactly har ya zo shekara 2.
Shi yaron shi ma yake feeding a kai.
Shine wannan 1000 days ɗin.
Na'am.
To idan bayan an haife shi abin da uwa take ci ya ci, ya gina jikin shi, ya fito duniya. There is what we call, akwai abin da ake kira exclusive breastfeeding. Zuwa daga yawwa, eh, watanni 6 zuriya akan nonon uwa.
Shayar da ɗa wannan watanni 6 ɗin nan.
Shi ma yana da matuƙar amfani sosai, don idan za a ɗauki a yi jadawali akan shi babba ne sosai. So idan aka shayar da yaro wata daga 0 month zuwa wata 6, bayan nan nonon uwa ba zai daina, zai daina ƙosar da shi.
Ba zai dinga isan ɗan ba, dole sai an ƙara da wani abu.
Yawwa, sai an ƙara mai. So abin da ake kira complementary feeding kenan.
Na'am. So za a yi complementing wannan shayarwa ɗin da ake yi.
Shine kaman yawwa, yawwa, a ɗan ƙara a kai saboda ya inganta cin shi da lafiyan shi da ƙoshin shi. To daga nan abincin yaro zai fara.
Daga nan abincin yaro zai fara, ban katse ki ba, amma daga takamaiman wani shekara ne kamata a ce uwa ta introducing abinci wa ɗanta?
A watanni ne. Daga wata 6n nan za ka iya fara ma yaro complementary feeding. Yes. So ban kin san an ce exclusive breastfeeding ana cewa 0 to 6 months. To a 6 months ɗin nan bayan ci zaka ba shi ruwa, zaka ba shi wani abu. You introduce new food zaka kaman yawwa, abinci da ake a'a, yaro a wata 6 ba zai iya maka amfani da tuwo ba.
Wani abu kamar me misali yanzu? Tuwo ne ko kuma me? Eh. To.
So samu, saboda kin ga yaro a lokacin jikin shi bai ginu bai kuma girma yanda zai iya ɗaukan tuwo da wasu abubuwa nauyi, yawwa.
Mai nauyi ko abinci mai nauyi ba, eh.
To shine ake kira, akwai there's what we call nutrients dense food. Abincin ne zaka harhaɗa shi, ba wani abu ba ne, abin da muke da shi a nan ne a gargajiyance. Kama daga what do you call it?
Gero su dawa, eh.
Gero, dawa, masaran mu nan, gyaɗa, waken suya. To shi zaka kawo ka sarrafa shi. Wai ba za ka ɗebo su ne ka haɗa ka wanke kamar kaɗa ka ba wa yaro ba, a'a. Sai ka yi processing, abin da ake kira sarrafawa.
Sai ka wanke ka gyara, idan wanda zaka soya ne ka soya, idan wanda zaka dafa.
Yawwa, ka wanke, ka gyara, ka busar, ka sanya.
Na'am.
Akwai wanda yake buƙatan kaman soyawa. Yanzu kaman waken suya ana buƙatan sa ka soya shi. Menene dalili? Saboda yaro za ka bawa. Shi waken suya yana ɗauke da wani sinadari da ake kiran shi anti-nutrient. Idan ka ba ma yaro, kama ya ce watakila kana ba ma yaro yana shan nono, yana shan fruit, amma saboda baka sarrafa wannan waken suyan yadda ya kamata ba, zai dinga hana wa'innan vitamins ɗin da minerals ɗin amfani a jikin yaro.
Su dinga aiki.
To shine ake buƙatar iyaye su samu ilimin yadda za su sarrafa abinci tukunna ma a ba ma yaro.
Na'am. Da kika yi magana iyaye su samu ilimi, akwai wasu, ba zan manta ba, kamar a kafafen sada zumunta ne, na ga wata baiwa Allah tana haɗa kayan abincin wanda za a sarrafa a ba yaro. Ta haɗa abubuwa su dawa ne, su gyaɗa, su shinkafa, har da barkono, su me duk ta dinga haɗa. So wani irin abubuwa ne kamata a ce iyaye su sani wanda za su dinga wajen ba 'ya'yansu abinci?
A'a, okay. Yanzu na yi bayani akan na ce nutrient dense food, daga suna abinci mai ɗauke da sinadari mai wannan nutrient sosai shine yake nufi. To yanzu idan kin tashi geron nan yana da matuƙar amfani sosai.
Gero dai da muka sani.
Yes, gero. Sai ki haɗa da kaman waken suya da kuma gyaɗa. Gyaɗa kin ga akwai maiƙo. Waken suya is akwai protein. Ga gero kuma shi ma akwai protein, amma dai major source carbohydrate ne. Kin ga in haɗa proportioning ɗin shi zaki, wai ba kawai zaki haɗa, a'a.
O ya kamata a auna a san iya yadda za a dinga.
A eh, a auna. Yeah, 60% sai ragowan, sai wayannan ragowan sai ki ƙara haɗa da waken suyanki da kuma gyaɗanki, haka sai ki sa. Akwai wani proportioning da kala kala ne. Akwai wanda ake sa ma kifi saboda kifi, yauwa, ƙananan kifin nan a Maiduguri suna cewa dubu a miya wajen mu, yauwa, shi za a shi ma a gyara sai a sa shi.
Kifi. Na'am. Na'am.
Yauwa.
Idan na fahimce ki, misali yanzu kamar idan kana son ka haɗa irin abubuwan da kika faɗa ɗin nan, su gero, su dawa da su waye, ya kamata a auna.
Mm, mm, mm.
Shin ana son dole sai ya zama kamar Balanced diet kafin a ba yaro, ko kuma daga an samu wannan carbohydrate din ma haka ya isa?
A'a, it should be balanced diet. Yanzu za a ce ai an ci koko da kosai, da a ce in ka ci koko da kosai kamar baka ci abincin kirki ba. No, in ka ci koko da kosai, you are trying to balance the proteins inside. Why? Because kin san protein shi ke gina jiki. Kuma kin san a kokon nan zaka samu carbohydrate, ƙarfi, day to day activity, energy da zaka samu.
Energy ɗin da ke
To it's very important ka samu balance diet. Yanzu shi wannan Tom Brown din shine common name din da aka san shi mostly.
Tom Brown?
Yeah.
Kamar ya Tom Brown na abubuwan da ake haɗa ɗin nan?
The generic name, eh, haɗe-haɗen waken suya ne da gyaɗa, ya Tom Brown.
Sai aka bashi suna Tom Brown.
Inda kin je kin ce Tom Brown, shine generic name, common name da aka sani. Yawa, shi akwai proportion, it has to be, akwai abin da 100%.
Ana aunawa.
Yawwa, proportion in 100%, 60 maybe carbohydrate din ya yawa, sai a zo a sa wake 20 da other. Yanzu ya bunƙasa ma to the extent ana sa fruits. An yi improving din shi, ana sa fruits.
Na'am, kayan itatuwa ɗin ana haɗa kenan.
Yawwa, kayan itatuwa kaman karas haka, sai a busar da ke, mostly a bushe ake yi. Ana yi niƙaƙƙe mai ruwa da kuma gari, amma mafi akasari an fi son gari saboda daɗewa. Mun san abu da ruwa yana lalacewa, yawwa. Sai a sa.
To amma kuma akwai wasu iyayen da za ki ga su suna baiwa yaransu abinci, su ba su damu ko abincin zai yi aiki a jikinsu ba, su dai kawai suna son ɗan nasu yi ƙiba.
To wannan
Shin idan ana son a ce wannan yaron cikakken lafiya ne, me da me ake iya ganewa a san wannan yaron ma yana cikin ƙoshin lafiya?
Abinci mai mutum shine lafiyar mutum. Ka ba shi abinci, yes, yadda muka bayanin earlier, carbohydrate, it's important. Protein, wannan protein, kin san yaro a lokacin na ce 1000 days na shekara 2, lokacin ƙwaƙwalwa ke ginuwa. Jikin shi ko ina part of his body, brain development a lokacin yake faruwa. So dole a lokaci idan ya samu enough protein, it has to be proteinous enough, nutrient dense in general.
Enough protein, na ji kina ta repeating enough protein, abinci mai gina jiki.
Komai akwai. Yes.
Idan yayi yawa ba shi da side effect?
Mai gina jiki.
Dan an ce komai.
A'a, akwai. Komai in yayi yawa akwai side effect. No, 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 it should be a limited. Shi yasa na gaya miki 100% I measuring proportion, komai da komai.
A yi measuring ɗinsu, eh, a san.
Yanzu watakila kin san it's not advisable a ringa ba ma yaro sugar sosai. Fruits ɗin nan
A aka ce yana sa su energy, yana ba su ƙarfin.
To some extent, no, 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 ba a buƙatan yaro, you introduce, ka koya ma yaro shan fruit. Akwai wani makaranta da na sani, they call it specific day fruit day, fruit and water day, saboda yana da importance.
Ranan kawai abinci kai abincin itatuwa kawai za su ci.
Eh, za a ba ma yaro dan abinci ya kai, but amma a parent has to include fruit da water. Bring excess, a koya ma yaro ɗabi'an shan ruwa da cin kayan.
A koya wa yaro ɗabi'an shan ruwa, na san akwai muhimmancin shan ruwa ga yaro, amma akwai wasu yaran da ya picky, kamar ba sa suna zaɓen abinci.
Sosai. Haka ne.
Su kuma ya iya za su yi domin su ga iyayena suna cin abincin da ya kamata?
Well, they have to be patient.
Amma za mu so za mu je mu dan huta kaɗai, da muka dawo sai mu ɗora daga inda muka.
Shikenan. Alright, to na gode.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, musamman ma iyaye, da fatan dai kuna zaune a gaban talabijin ɗinku kuna ɗaukan wannan shawarwarin da wannan dakta take ba mu a daidai wannan lokaci. Za mu je mu ɗan tsahirta, muna dawowa, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna tare da Dr. Rukayya Zanna Abba, inda take wayar mana da kai musamman ma iyaye akan cimakan yara. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Dakta, gaskiya muna jin daɗin abubuwan da ke faɗa mana. Kafin mu je hutu ne miki bayani akan wasu yara zaki ga they are picky, like suna selecting abincin da suke ci tun suna ƙananan yara ma.
Suna ƙanana.
Ta ya iyaye za su make sure suna enforcing kamar abincin da ya dace ga yaran?
Wani lokaci patience ne.
A su dinga haƙuri.
Eh, haƙuri. Give the child, ka dinga sa shi incorporating, maybe in kin san, maybe for example the child ya kamata ya ci kamar 5 mils of a particular thing ko kuma 20 ml of a liquid stuff, baya so, introduce small ya ci.
Kaɗan kaɗan.
Eh, kaɗan kaɗan, gradual introduction with patience, haka haka sai ya sa.
Amma wasu yaran sai sun ta bashi har sai yaron sai ya yi gyatsa sai a ce yauwa ka ƙoshi.
Ya ƙoshi, no, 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 a jira, because zai fita akan yaro ai.
Hakan.
Ka yi a hankali introduce. Yanzu Tom Brown ɗin ai ba za ta, saboda ana so yaro ya ci fruit, you don't have to put so many. Yanzu kin ga akwai last time da muka yi preparing wannan recipe na Tom Brown ɗin, we try to include what do you call it, sweet potato. Shi ma yana da dankalin Hausa.
Dankalin Hausa kenan wannan
Eh, to amma saboda kin ga wani lokaci yakan tsinke cikin yaro.
Sai sa yaro ya dinga gudawa, yana ɓata musu ciki,
Yawwa, so we had to eliminate it. So kin ga you have to, zaka monitoring yaron ka, ka san me zai ci, ka yi haƙuri kuma da bashi.
To amma kuma dakta, musamman kamar yaran, kamar da na gaya musu, wanda suke zaɓen zaɓen abincin, ba a iya ba su supplement ya complementing?
Na ga wasu iyaye suna ba yaransu supplements.
Supplements, yeah, Akwai child supplements. Supplements are okay, but you have to monitor how to give, because mutane kan je kasuwa kawai su zo su dinga ba. No, monitor how to use it and it's okay. It's good to supplement some nutrients da babu yaro.
So yanzu mu kalli kamar akwai wasu yaran da zaki ga su kowane irin abinci ka basu, like baya reflecting a jikinsu, sai su yi ta ci.
Ta ci.
Akwai ci ɗin nan ba laifi, amma kuma zaki ga suna ƙara ramewa. Menene babban matsalan?
No, okay.
Iyaye ne ba sa sanin abin da ya kamata din ne ba?
Eh, kin san shi kanshi malnutrition generally, according to WHO, akwai ɓangaren stunting, akwai undernutrition.
Sai kin dinga dan mana bayani stunting kamar.
Akwai undernutrition, akwai overnutrition, kuma akwai ɓangaren da has to do with micronutrient deficiency. Kin gane? Yanzu when it comes to undernutrition din, akwai su, ya sunan shi, stunting. Kaga yaro shekaransa ya kai kaman 12 amma tsawon shi yau ɗan ƙararrami haka, ba tsawo.
Amma za ki gan shi
Akwai yaro kuma za ki ga wasting, siriri, ya dogo kawai amma ba jiki, of which ya kamata at his age Akwai standard.
Kuma an ce sun fi weight ko?
Well, that depends on actually, I can't yeah, say, but amma at its particular age, because WHO ta yi standardizing cewa a child of so so age ya kamata ya zama of so high, ya ha.
Really say, Yi weighing,
So za ki ga suna wasting. Sai kuma underweight ko, shi ba tsaho, ba Ba jikin.
Ba jikin.
Yes, I could remember NFS NFCMS, National Food Consumption and Micronutrient Survey da aka yi, of which it was launched last year by the vice president. So rate of which ya yi varying ɓangaren in ka je wurin arewa maso gabas ta Maiduguri kenan ko, rate of
Undernutrition.
Wasting, sirara Sun fi yawa.
Sun fi yawa.
In ka zo kuma ɗan ɓangaren northwest, rate of stunting ya fi yawa. Yeah, from the survey.
To amma me yasa rashin
Cima ne mostly. Cima ne. Shi yasa what abin da ya triggering wannan dina to make this information.
Amma a binciken da kike yi, a research work ɗin da kike yi, ina ne kamar mu nan ɓangaren northern part of mu, are we under age, are we over weight, overnutrition, ko kuma we are undernutrition?
No, undernutrition ne.
A haba, muna cin abinci fa anan, ba laifi, amma we are still under?
Survey ya nuna it's undernutrition. Yeah, yanzu coming back to question ɗin da kika min akan yaro, zaki ga kana bashi komai amma yana akwai micronutrient deficiency. Possibly kana bashi abu amma akwai certain vitamin that you didn't include in the diet.
Baya ciki,
Yes, da zai boosting wasu abubuwan su aiki a jikin shi. Yeah.
So dole sai an dinga duba ana sanin yadda za a yi.
Very, very important.
Exactly. To yanzu kuma shi wannan binciken da kike yi, shin za mu ce bayan kun binciko ga irin abubuwan da ake passing through, wani irin gudunmawa kuke badawa? Shin da kuka je irin musamman kamar irin ƙauyukan nan kun ga kan undernutrition da sauransu, akwai wani abin da kuke basu?
Yanzu based on akwai survey da aka yi, nutrition and food security surveillance that's ongoing for quite a period of time. Yanzu last aka yi round 14 in 2024. An je an taking data from northeast da northwest. So akwai abin da ake kira Integrated Food Security Phase Classification, IPCAMN, of which na ma manta ban cewa I'm an analyst, a level 1 analyst.
Oh, nice.
Yeah. So shine through that analysis ya kara bani knowledge or know how on how to address nutrition challenges. To part of the report akwai recommendation da ake bayarwa. A recommendation include irin giving caregivers da iyaye taking charge of their child nutrition.
Very important,
Yeah, very, very important. That is one of the recommendations. Among them akwai several other recommendations da ake ba masu, akwai NGOs da suke taking part, akwai government, akwai long term, kala biyu ne ma recommendation ɗin. Za a ba da long term and short term and immediate, wanda za a je asibiti ne, akwai outreach, akwai, kin gane, akwai kuma long term wanda sai dole a hankali a hankali.
Sai ya ɗauki time.
So duk za a yi breaking recommendation ɗin.
To yanzu dakta, duba da matsin da muke ciki, kowa ya san yanzu tattalin arzikin sai a hankali, ta yaya iyaye za su iya budgeting abincin yaransu kuma abinci mai gina jiki?
Shine ake ba mu. Haka ne.
Saboda fa ana cikin wani hali.
Yanzu akwai, zan iya baki wani labari. Yanzu NFSS ɗin nan da na faɗa, akwai wani ƙauye da muka je, mun je research, is a deep field. In an ce miki deep field, ƙauye za ku yi awa 2 gaba baya duka ƙauye, kuma ga mutane.
Can ciki,
Yaro yana ci, yaron ƙasa da shekara 2 ganye yake ci.
Tafasa kuma tambaye ni wani ganye. Shi kanshi tafasa in ka shirya yana tsinka ciki.
Tafasa dai da muka sani.
Tafasa da kika sani za a je daji a ɗebo. Da muka je muka same su ma aikinsa suke, sun kawo dami ana gyarawa gaba ɗaya. So you can imagine, amma in dai iyaye za a ɗan faɗakar da su, kin samu tunatarwa ne yauwa.
A wayar musu da kai, exactly.
Wasu sun sani sun manta ne. Ya kamata ko addini ma ana ɗan tunatar da kai ka tuna.
Exactly, ana tunatar.
Aha, so idan za su yi amfani da abin da suke da kamar geron nan, in dai tana da gero a gidanta, tana da ɗan me ake cewa gyaɗa yauwa, ta kawo, ta wanke, ta gyara, ta ɗan wannan roasting zaki shi roasting kamar gasawa ne.
Gyaɗa, su waken suya.
Wurin gasawa ne sauyawa sama, soyawa gasa sawa sama sama.
Kaɗan soya sama sama ɗin nan.
Ki ɗan markaɗa ki niƙa ki kawo. Wai ba shi kaɗai ne yaron zai riƙa ci ba. Yana shan nono, yana ci. In yaro yauwa daga nan dai zuwa shekara 2 ya tafi ya ɗan ci abincin shi ya dawo a haɗa da shi.
Ki ka dinga haɗawa shi sa ya zama complementing ai, eh. Amma dakta, da kika yi magana kamar soyawa da sauransu, ba zan manta ba. Sai ma dai still a kafar sada zumunta na ga wata mata ita da ta samu kamar abubuwan ma half half done ta yi. Ta yi half done, shinkafa ta yi half done, wani abu half done duk ta haɗa.
Eh, yeah. Eh, eh, eh.
Ni na ganin kamar cikin ɗan ba zai kumbura ba, I don't know.
A'a, ai dalili ne yasa aka yi half done ɗin. Kin san yanzu ɗazu na yi magana anti-nutrient dole sai an rage. Yanzu kin ga in zaki kunu kika dafa shi minti 5 haka zai tsinke ai. Ba dan shi Tom Brown ɗin kunu ne yauwa.
Na'am.
To idan kin dafa shi ya daɗe zai tsinke kuma ba zai yaron ya sha ba. Kuma abin da ake so wannan shi anti-nutrient ɗin da ya kamata ya kashe ya rage saboda ya bar yaro nutrient ɗin da ya ci ya absorbing properly a jikin shi. So shi yasa ake so a ɗan half done ɗin at the beginning.
Na'am.
You gashi ɗin yauwa ya rage.
Sai daga baya sai ka eh.
Cooking time number one rate ɓata lokacin da zai dahu ya nuna ya ragu.
Ya ragu.
Wayancan ƙwayoyin da ba a so su stopping absorption of nutrient wannan yauwa a jikin yaro kin ga shi ma an rage.
Su yi developing ko kuma su yi aiki a jikinka.
Kuma at the end kin samu kunu mai consistency so mai kyau, mai kauri yauwa daidai.
Mai kauri ba ruwa-ruwa ba.
So shi ma is important.
To amma dakta, akwai wasu iyayen da za ki ga suna, wata mata na zauna ita asibiti ne.
Okay.
Minti 15 minutes ta ba ɗan abinci. Kan ba kake ci abinci fa kaɗan kaɗan.
Eh, no, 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 no.
After 15 minutes kuma ta ƙara. After 15, wai yaya ya kamata a ce iyaye su dinga ba wa 'ya'yansu abinci?
No, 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 no. No, no.
How many hours intervals? How many minutes interval?
Moderation, everything a komai yana da kyau a yi daidai daidai ko? Yanzu for example kina cin abinci sau uku a rana.
Uku ne dai, eh, muka sani in ba yanzu da ya koma 101 ba.
To kin san kalan cin abincin yaro akwai wasa a gabansu.
Eh.
Su fara ci a je wasa kin gane? So you time it, you can give the proportion maybe four times. In akwai fruit ɗinki ya zama in kayan marmari ki ɗan sa in between ki bashi. In akwai healthy snacks ki bashi in between.
Yau a ba su snacks ko kun yarda a dinga ba yaro snacks?
A healthy ones, healthy, healthy, healthy ones, yeah, healthy ones.
Healthy snacks, okay.
You do it, you give your boy or girl su ci.
Na'am. To a gurguje, na san iyaye suna zaune suna kallon ki a daidai wannan lokaci, musamman ma 21st century mothers wanda a hankali za ki ga yau irin mu ɗin nan. Wani irin shawara za ki iya ba su game da cimakan yaran su akan su dinga ba su abincin da ya kamata ya dinga gina jikin yaran nasu?
Yeah. Yake, eh, yanzu komai kin ga time management is very important. Kin gane? Saboda if you manage your time, za ki ga yaronki da ke duka you are in good, yeah, mentally duka and physically.
Good health, exactly.
Ki samu lokaci. Wannan in kina da yaro ɗan shekara less than 2 years da it's at its stage zai iya taking complementary feeds nan, ki samu lokaci ki yi gari ne in kina so. In kuma kina da freezer za ki yi shi liquid. Ki sa a freezer ki, ki ɗauka ki bashi ya ci. Just time management, ki samu wadataccen lokaci, ki san me yaro yake ci.
Yake so yake ci.
Yauwa yake so yake ci a lokaci sai ya such that idan ya zo ya samu ba wai babu ba. Just because you are a working class mother, yes.
Mother. Kuma ya kamata su ma iyaye su gane kamar irin abincin da ɗan nasu yake karɓan ɗansu, saboda wani yaro za ki ga shi wannan waken suya ma baya so a cikin shi.
Yauwa baya so yauwa you monitor because akwai wanda ake wannan ake cewa ake cire kamar waken suya in ka lura yaron ka ba kin san ɗazu na ce an cire dankali because idea ɗin da muka sa yauwa dankali shi ma kin ga carbohydrate ne and it's in season kuma yana da kyau ka utilizing abu yauwa seasonal abinci ai amfani da shi.
You monitor them. Dankali a ciki saboda an gwada an ga bai ba. Exactly. Wannan seasonal abincin suka zo. Eh.
To da aka duba yana yakan sa cikin yaro in sai aka cire shi.
Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ɗimbin ilimin da kika ba mu, saboda na san ba masu kallo ba, mu ma kaɗan na a gidan nan gaskiya mun shaƙi roman ilimin da kika ba mu.
Thank you very much. Na gode.
Muna godiya, Allah ya mai da ke gida lafiya, a gaida mutanen Maiduguri.
Amin summa amin. Allahumma amin.
Na'am.
Na gode. Thank you very much.
To masu kallo, duka duka yadda hirar mu ta Kasance kenan tare da Dr. Rukayya Zanna Abba, wanda muka tattauna tare da ita akan cimakan yara. Da fatan dai iyaye an ɗauki shawarwarin ta bayar kuma za a yi amfani da su. Duka duka da wannan shirin zamu naɗe tabarman shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Madadin duka wanda suka zo muka tattauna tare da su da kuma ma'aikatanmu na bayan fage duka da muka kawo muku wannan shirin kuka kalle shi akan talabijin ɗin ku ranga da ɗas, muke cewa mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shirin na Gari Ya Waye. A huta lafiya, sai anjima.